Kanmu da sa'o'anmu da dukkaninmu wajen ciyar da addinin Musulunci gaba da ƙarfafan wannan addini da yaɗa manufofa na Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzonsa da kuma manya-manyan magabatanmu bayin Allah kamar Maulanmu Shehu Tijjani da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da sauransu. A ci gaba da karatunmu na littafin wannan bijimin malami Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Shehul Haji Ibrahim allazi la yazalu fi jamali jalali maulahu yuhim, wanda yake kamar yadda muka sani sunan wannan littafi shine Nujumul Huda fi kauni nabiyyina abdala man da'a ila Allah wahada. Littafi ne na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ya yi sa a cikin ƙoƙarin bayyana wa halittu manzon Allah da kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta. Allah Ubangiji bai yi halitta irinsa ba, ba kuma zai yi ba, ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, cewa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai halitta irinsa ba kuma zai halicci irinsa ba. Sai Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da ce mana da faɗa mana a cikin wannan littafin nasa: wa haisu anna al-muhatabata ma'a gabiyyin min al-adbiya'i naktubu mujaratan ma'a gabawatihi bi nasbi ad-dala'il wal ayat, fa naqulu nassa al-Qur'anu anna Muhammadan rahmatun lil alamin. Yake cewa bigiran da wato yin zance da tadawa da wato taɗi da wawa daga cikin wawaye, ya ce ya zama dole dalili ko kamar yadda ya faɗi a ce a baya cewa baya so irin wannan magana na shashanci cewa yana wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne halitta, ko kuma wai malami ne ake zaton ya faɗi irin wannan magana kuma ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah. Sai shehu yake cewa to shine za mu ya ce to tunda ya zama dole, ya ce naktubu za mu yi rubutu mujaratan don dacewa ma a gabawatihi tare da wawancinsa, binasbil dala'il, ya ce da kafa wato dalilola, wal ayat da ayoyi. Ya ce abin da za mu ce shi ne nassal qur'anu, haƙiƙa alqur'ani ya bayyana anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahmatun jin kai ne lil alamina ga talikai gabaki ɗayansu. Kamar yadda kullum muke faɗi shine al'alam shine dukkan abin da ba Allah ba. Allah madaukakin sarki lokacin da ya zo da Fatihatul Kitab ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin da ya zo aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai muka ji yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga ashe Allah madaukakin sarki shi ne ya halicci talikai gabaki ɗaya, wato dukkan abin da ba shi ba. To kuma har wa yau dukkan abin da ba shi ba shi kuma shi ne wato ya kasance ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah yana da minna a kansa, wato shi rahama ne a gare sa. Wato wannan rahama ɗin ta gama kowa da komai. Wato in na ce kowa da komai ina nufin kowa da komai. Wato Jibrilu, mala'ika Jibrilu kenan, wata rana wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, yake ce masa: Jibrilu, Allah subhanahu wata'ala ya ambace ni da rahmatan lil alamin. Wato shin wai ko a cikin wannan rahama nawa ka samu wani abu daga ciki? Sai yake ce masa: eh ya Rasulullahi, ƙwarai kuwa, ai ni kuwa na samu rahama, na ci ganimar rahamarka, domin kuwa na kasance ana aiko ni cikin annabi daga cikin annabawa, kuma na kasance na karanta, na san wato labari da ƙissosa na mala'iku wanda suka gabata, wasu ƙarshen su bai yi kyau ba. Ban san ni yaya nawa ƙarshen zai kasance ba. Ya ce ƙarshe tsoro na ni wani irin ƙarshe zan yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa na samu aminci ba sai a lokacin manzancinka. Shine Allah yake wanta Jibrilu yake ce masa muta'in fi, yake cewa wato abin bi ne a cikin jama'a na sama, sannan amintacce, wato ya aminta daga mummunan ƙarshe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shine yake cewa to haƙiƙa ya Rasulullahi na ci ganiman wannan rahama naka. Sannan saboda tsabar rahama na maulan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance manzon Allah idan ya zo yana tafiya, manzon Allah ko da wato tsiri ne ya gani ya yi rauni ya shangwaɓe haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da hannunsa ya ɗago sa, wai saboda tsaban jin kai, jin kan manzon Allah ya ƙetare halittu ya koma ma har dabbobi manzon Allah da tsirrai wanda yake Ba su da wato rai irin namu na 'yan adam, manzon Allah yana wato tausaya musu. Shi yasa za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam